Da alama dai tarihi zai maimaita kansa. Tijjani Gandu ya fito ya mai da martani dangane da waƙar Falle Ɗaya. A yanzu haka dai ana tsammanin cewa waƙar nan ta Falle Ɗaya da Tijjani Gandu ya za ta iya wato maimaita abin da ya faru a zaɓen da ya gabata, wanda waƙar Abba Gida Gida so ta kawo. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun mu da wannan lokaci a kuma cikin sharhin labarai, al'amuran yau da kullum, so da kuma tattaunawa kan abubuwan da suke faruwa a yanzu kan siyasa ko kuma labarai ko wasu abubuwa na addini. A wannan ranar insha Allah, kamar yadda muka sani, muna tattaunawa ne dangane da batun kalaman mawaƙin jam'iyyar NNPP, wato kuma ɓangaren da Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Tijjani Gandu, wanda Tijjani Gandun a interview da ya yi da shashin DW ya tabbatar da cewa game da maganganu da ake akan batun waƙar wato Falle Ɗaya, wanda ya ce waƙar nan ta Falle Ɗaya yana da yaƙinin cewa za ta canza gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, da kuma faɗin asalin ma menene Falle Ɗaya. A cewar dai Tijjani Gandu, Falle Ɗaya na nufin cewa zango na farko mutum zai yi, ma'ana babu tazarce a gwamnatin nan ta Abba Kabiru Yusuf. Sannan kuma Falle Ɗayan a cewarsa a insha Allahu yana da yaƙinin cewa wannan waƙa ta Falle Ɗaya, especially ma yadda ya ga cewa ma'ana ta girgiza wasu ɓangaro na jam'iyyar wato APC, so yake ganin cewa so wannan tsarin fa kamar yadda aka yi wato na Abba Gida Gida, yadda waƙar Abba Gida Gida ta shiga duniya kuma ta zagaye ko ina, wanda kuma shi kansa mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi alfahari da wannan waƙa ta Abba Gida Gida. Waƙar ta Abba Gida Gida tun a wancan lokaci tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka sawo sauyi kuma suka fito da gwamna Abba Kabiru Yusuf a idan duniya a kuma jihar Kano ma. A yanzu haka ma Tijjani Gandu ya ce tun da ya bar tafiyar nan ta Abba, so ya dawo ɓangaren Madugu, kuma a yanzu haka wannan waƙa ta Falle Ɗaya a cikin waƙoƙi guda bakwai da Tijjani Gandu ya tsara, ya tabbatar da cewa wannan waƙa ta Falle Ɗaya ita ce waƙar da wato za ta kawo sauyin gwamnati a jihar Kano. A yanzu haka dai mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, kuma mutane na kallon mawaƙin a matsayin wani jajirtacce kuma ɗan baiwa lamba ɗaya, especially ma idan Tijjani Gandu a wannan lokacin ya zo ya kawo wani abu a musamman da ya ɗauko waƙa ya bata suna, so za ku kalli cewa wannan abin ya yi tasirin gaske. So musamman yadda Falle Ɗayan ta kasu yanzu haka a Najeriya, ba wai a iya jihar Kano ba. So muka duba wato tasirin da ita wannan waƙar ta yi, so yana da matuƙar mahimmancin da ya sa wato tasirin nata ya zagaye ƙasashe ma. A yanzu haka ba a je ma ko ina ba fa, wato tun kafin ma mu shiga wato a kaɗa guguwar yaƙin neman zaɓen, so tuni wasu jihohi sun fara aron wannan kalma ta Falle Ɗaya, wato ta cikin sabuwar waƙar Tijjani Gandu, so inda suke iya amfani da ita a cikin siyasar jihar su. Haka muka ɗauki Kaduna, Katsina, so da wasu jihohi ma haka. Wannan dalilin kuma yasa Tijjani Gandu yake da ƙwarin gwiwa da confidence na cewa Falle Ɗayan za ta iya kawo sauyi a 2027 kuma za ta sauke Abba. So ku bayyana mana ra'ayinku akan shin kuna ganin Falle Ɗaya za ta yi tasirin da ita wato waƙar Abba Gida Gida ta a waccan shekara har ma ta kawo sauyin gwamnati, ko kuma abin ba zai kai nan ba? Duk da yake dai za mu iya cewa a cikin guda bakwai da ya ce zai fidda zafafa aka tsakuro wannan. Sai mun ji daga gare ku. Kada a manta a danna subscribe, a danna like, a share.